A nan ne duniya take numfashi ba tare da izini ba. A nan ne rayuwa ke gudana ba da takarda ba, ba da hatimi ba, babu kotu, babu ɗan sanda, babu hukuma. A daji dokar rayuwa guda ɗaya ce, wanda ya fi ƙarfi shi ne yake ci gaba da rayuwa. Wannan shi ne abin da ake kira jungle justice. Ba rashin imani ba ne, ba zalunci ba ne, illa tsarin halitta da Ubangiji ya gina domin daidaita rayuwa. A daji tausayi baya hana yunwa, tausayi baya tsayar da haƙora. Idan ka yi rauni, duniya ba za ta tsaya makokinka ba. Idan ka yi jinkiri, ka zama abinci. Wannan ne sahihin darasin da daji ke koyarwa. A cikin daji, rayuwa ba ta tafiya da adalci irin na ɗan adam. Ba a san kotu ba, ba a san ɗan sanda ba, ba a san hukuma ba. A nan babu mai ƙara, babu mai karewa. Doka guda ɗaya ce tak: wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi dabara, wanda ya fi dacewa da yanayi shi ne yake rayuwa. A daji tausayi baya hana yunwa, tausayi baya tsayar da haƙora. Idan ka yi rauni, duniya ba za ta tsaya ta jira ka ba. Idan ka gaji, ka zama ganima. Idan ka faɗi, rayuwa za ta ci gaba ba tare da kai ba. Wannan ba mugunta ba ce, wannan tsarin halitta ne. A wannan lokaci ba muna cikin birni ba ne, ba ma ƙarƙashin doka, ba ma cikin kariyar ɗan adam. Muna cikin daji ne, inda babu kotu, babu ɗan sanda, babu hukuma, babu roƙo, babu magiya. A nan doka ɗaya ce rak: rayuwa ko mutuwa. Daji ba ta san tausayi ba, ba ta san suna ba, ba ta san tarihi ba. Idan ka yi rauni, ba za a tambaye ka dalili ba. Idan ka gaji, ba za a baka hutu ba. Idan ka faɗi, ka zama abinci. Wannan shi ne tsarin halitta, tsarin da ya wuce tunanin ɗan adam. Afirka, nahiyar da ta kasance zuciyar daji. Tun daga gandun dajin Kruger a Afirka ta Kudu, inda zakuna ke tafiya da alfahari kamar sarakuna, inda giwaye ke raba ƙasa da nauyinsu, ya kai ga Masai Mara da ke Kenya, filin jarumta da tsoro, inda kuraye da zaki ke fafatawa a kullum. Zuwa Serengeti a Tanzania, inda miliyoyin dabbobi ke yin hijira kamar al'umma, suna ƙetare koguna cike da kadoji da hatsari. Ko Okavango Delta da ke ƙasar Botswana, inda ruwa da ƙasa ke yin sulhu, zuwa hamadar Saharar Kalahari da ke ƙasar Namibia, inda rayuwa ke ƙalubalantar fari, ko kuma gandun dajin Virunga da ke ƙasar Congo, inda gwaggon biri ke kare mutuncinsa, zuwa gandun dajin Yankari da Kainji da ke nan gida Najeriya, duk dai magana ɗaya ce: iya ƙarfinka, iya walwalarka. A nahiyar Asiya akwai tsibirin Komodo a Indonesia, ƙasar dodanni masu guba, inda Komodo dragon ke mulki, zuwa gandun dajin Sundarbans da ke tsakanin India da Bangladesh, inda zaki mai rayuwa cikin ruwa ke farauta. A Turai akwai gandun dajin Białowieża, gandun dajin da ke tsakanin Poland da Belarus, tsohon daji mai daɗaɗɗen tarihi. A kudancin Amurka akwai dajin Amazon, daji mafi girma a duniya, inda rayuwa ke hayaniya dare da rana. Ko Yellowstone a Amurka ta Arewa, inda dokar daji ke farfaɗowa. Pantanal a kudancin Amurka, gidan kadoji da damisar jaguar. Giwa ba ta buƙatar gudu domin ta rayu, tana da nauyi, tana da tunani. Ita ce bankin ƙwaƙwalwar daji, tana tuna hanya, tana tuna ruwa, tana tuna wanda ya cutar da ita. Amma duk wannan hikima ba ta hana ta mutuwa idan ta faɗi. Jaririn giwa yana koyo tun yana ƙarami cewa duniya ba uwa ba ce. Idan ruwa ya bushe, giwa za ta yi tafiya mai nisa. Idan yunwa ta yi tsanani, za ta karya itatuwa. Amma idan harsashi ya same ta, babu kotu, ba za ta kai ƙara ba. Zaki ba sarki ba ne saboda adalci, sarki ne saboda ban tsoro. Murya ɗaya daga bakinsa na iya sa daji ya yi shiru tsit.
amma shi ma bawan yunwa ne. Zakanya ce ke farauta, shi kuma yana kare iko. Idan zaki ya tsufa, haƙoransa suka lalace, sai ya zama kaya a baya. Matasa su kore shi, kuraye su bi sawunsa. A daji, tsohon suna baya sayan rai. Kura ba ta da ƙarfi kamar zaki, amma tana da dabara, tana rayuwa cikin iyali, cikin gungu, tana dariya ba saboda murna ba, sai saboda saƙo. Dariyarta harshe ne, idan ka ji dariya ka sani ana shan jini. Kura tana cin abincin da ta kama, tana cin abin da aka bari. A daji, mai dabara yakan rayu fiye da mai ƙarfi. Zebra ba ta da haƙora masu kaifi, ba ta da ƙaho mai tsawo, abin da take da shi shine taro da ido masu sa ido. Layukanta ba ado ba ne, kariya ce. Idan ɗaya ya faɗi, sauran sai su gudu, ba za su tsaya jimami ba, domin idan ka tsaya za ka mutu a waccan duniyar. Komodo dragon ba maciji ba ne, ba kada ba ne, dodon ƙasa ne, yana tafiya a hankali, amma mutuwa tana biye masa baya. Cizonsa ba kawai haƙora ba ne, guba ce. Ko dabba ta tsira daga cizo, gubar na binta har ta faɗi. Komodo yana cin duk abin da ya faɗi, a wajensa lokaci aboki ne. Whale, giwan teku. A cikin teku, whale kifi ne kuma giwa. Babba mai natsuwa, mai tafiya nesa. Kifin whale yana magana da waƙa. Kuma kifin whale yana yin hijira dubban kilomita, amma ko girmansa baya hana shi zama abinci. Idan ya mutu a teku, kowa yana cin wani. Dorinar ruwa tana da nauyin dariya da mutuwa, tana da siffar natsuwa amma zuciyarta cike take da fushi. Ta fi kashe mutane fiye da yawancin namun dawa. Ruwa gidanta ne, ƙasa kuma filin faɗanta ne. Idan ka kusanto ta babu gargaɗi, za ta kai maka hari. Gwanki mai rangwangwan. Gwanki jarumin dabba ne mai gudu. Idan ya tsaya ya mutu. Rayuwarsa a cikin gudu ce, tserewa ce. Idan ya gaji, zakuna su kai masa ziyara. A daji, numfashi yana da farashi. Biri yana rayuwa da hankali fiye da ƙarfi, yana satar abinci, yana yaudara, yana koyo. Amma idan kuskure ya same shi, babu afuwa. Daji makaranta ce mai tsauri. Kada ba ta gaggawa, tana jira, ruwa ne shaidarta. Idan ta kama, babu saki. Shekaru na iya wucewa tana jiran dama ɗaya. Haƙuri shine makaminta. Daji ba mugunta ba ce, gaskiya ce tsirara. Tana koyar da mu cewa rayuwa ba ta jin kuka. Tana koyar da mu cewa ƙarfi, dabara, haɗin kai da hankali su ne ginshiƙan rayuwa. A nan babu adalci na baki, amma akwai daidaiton halitta. Wanda ya dace da yanayi shine yake rayuwa. Wannan shine saƙon tashar Halittun Duniya TV, wanda muke faɗa muku ba da baki ba, sai dai da hoton jini, gudu da shiru. Wannan shine rayuwar daji.